Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina so in ɗan yi amfani da wannan dama ya ɗan yi mana tsokaci game da wasu jawabai da na ga ana ta yaɗawa na Sheikh Bello Yabo game da wasu maganganu da ya kan babban malami Professor Isa Ali Pantami. Allah ya ƙara musu lafiya gaba ɗaya da shi da Malam Bello Yabo. So ina ganin gaba abin da na fahimta game da issue ɗin Malam Bello Yabo da Pantami game da matsalolin ƙasar nan, zan iya cewa kowanne yana da kyakkyawan niyya, kuma sai dai illa iyaka akwai ɗan rashin fahimta tsakani game da lamari na yau da kullum. Shi Malam Bello Yabo yana magana ne game da yadda za a yi ƙasar nan a daina zubar da jini, a samu mafita. Wannan abu ne mai kyau. Malam Isa Ali Ibrahim Pantami shi ma yana da kyakkyawan manufa bisa yadda yake cikin gwamnatin, yana iya abin da yake iya yi a ɓangaren sa. Saboda mutum ɗaya, abin da na fahimta game da abin da shi Sheikh Bello Yabo ya kamata ya fahimta, ba dole ba ne game da abin da ya shafi faɗan gaskiya ga shugabanni ya zamana cewa komai ne sai ya fito public in kana da dama. Duk da ya zaluncin shugabanninmu ya kai wani mataki a yau, to amma ba na tsammanin cewa wani abin da za a yi zai iya canza komai. To, Pantami a baya ya caccaki gwamnatin baya, but a lokacin ya yi saboda bai samu damar da zai iya samun shugabanni ya faɗa musu ji ba. Amma yanzu yana da wata dama da yanzu yana cikin gwamnatin zai iya faɗa, kuma in ya faɗa an ɗauka an ji, an ji, in ba a ji ba, ya riga ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Illa iyaka abin da aka bashi na amanan ɓangaren aikinsa, wannan sai a duba a ga ya kiyaye ko bai kiyaye ba, to shine abin da zai iya zama abin zargi. Amma Pantami bai da power da zai canza mind ɗin shugaban ƙasa ko wasu kan bai isa ya sa shugaban ƙasa ya yi dole ba, bai isa ya sa shugaban sojoji ya yi dole ba, illa iyaka abin da zai iya fitarwa na abin da ya shafi aikinsa zai yi. A matsayinsa na ministan sadarwa ba zai iya tafiyar da komai a ce komai zai gyara ba, a kamar saɓanin yadda mutane ke ganin cewa Pantami na cikin gwamnatin ya yi shiru. A'a, daidai illa iyaka ka ce salo ya canza, amma duk wanda yake zuwa karatun Pantami ya san cewa yana maganganu game da matsalan ƙasar nan, kuma yana addu'o'i ga dukkan wanda suke da hannu kan lalacewan ƙasar nan. Illa iyaka wa'innan karatukan ne ba a damu da a fitar da su ba. Mutane sun fi so a ga ana caccaka, kuma wannan caccakan bai kawo mana canji ba har yau. To illa iyaka kowa da hanyar da yake bi yake isar da saƙonsa, ya kamata mu lura da wannan mu masa uzuri. Ina daga cikin wanda nake ma Pantami uzuri bisa matakin da yake kai, kuma na san yana iya ƙoƙarinsa bisa ni yadda na san sa da kuma san muƙarrabansa da irin ƙoƙarin da yake don ƙasar ta ci gaba. To bari mu baku da wannan sauti na malam, sai mu ɗora da wasu jawabai da shawara.
A gafarta ma Pantami. Pantami ya ce hadisin nan na Pantami kullum shi a cikin zuciyata. Kun san Pantami ko? Ministan gwamnatin tarayya. Pantami ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sanda duk azzalumi yayi zalunci, an ka ji tsoron kallon idanunsa a ce kayi zalunci. Ya ce manzon Allah ya ce mutum ya kasance ƙarƙashin ƙasa ya fi alheri bisa a ce kana saman ƙasa. Ya ce don haka shi Pantami kada Allah ya kai shi ranar da za a yi zalunci, shi Pantami ya ji tsoron cewa an yi zalunci. To in bai ce ba, ka kwantar da hankalinka, abokinka Bello Yabo ya ɗauke ma, na faɗi ne a yi zalunci. Wa'azi ba farlu kifaya ba ne. Mun ɗauke musu da Pantamin da duk da mai faɗi da wanda bai kowa, na ɗauke ma kowa. Duk abin da za a yi kuma a zo a yi mini, na faɗi an yi zalunci. An yi zalunci ko ba a yi ba? An yi zalunci. Ni ce Allah ka isa muna. Allah ya isa. Bari ce wasu wasu sasa shakarkar yan jari. An kan mai a kai da lahira to. Ko a jewa ne saboda in kuma saukowa ƙasa. An kan min tun da kayan uban wani ɗauka. Ga barayi nan, waye kamata aka ba barawo ba? Ga barayi nan da sace mana biliyoyi. Ko da an ka ba su mukamai a tai Code of Conduct Bureau a ɗauko abubuwan da sun ga form ɗin da sun ka cika na Code of Conduct Bureau, abin da sun ka mallaka. A ga abin da sun ka mallaka yanzu, ina sun ka samu kuɗin? Su ya kamata a ce an kama. Barayin nan da an zagaye da Buhari, wannan da an zagaye, duk zagaye da shi barayi ne. Barayi ne ko barayi ba ne? Barayi ne. In ana musu a kan me in faɗi satar da sun ka yi. Rubuce muke da ita mu, ba wai hearsay ba, hearsay evidence ba.
Kuma su sun kawaɗi da bakunansu. Ga mutum nan ko da ya hau bai mallake komi ba, amma yanzu ga ana kaddarori na billions of naira. To ina ka samo su? In ba kuɗin mu ba ne, kuɗin wane ne? Da uba kuɗin su da uwayen sun kamar sun ka musu gado, don mu san gado kuɗin sun kai. To ku yi sata kuma ce ba a faɗi. Sannan in kamu ne DSS, in kuna iya kama, ba Bello ya kamata a kama, Bello Turji ya kamata a kama, shi da kashin mutane. Yana nan yan jarida har zuwa suka suna hira da shi. Bello Turji da Halilu Sububu da Kacalla, ku kama bakin ku, wallahi ka su halaka ku. Da Kacalla da Basarake Ado Aleru.
Sannan duk wanda ya fahimta game da wannan sauti na Sheikh Bello Yabo a wannan bidiyo, za ku ga cewa ma ba wani zafi ya ɗauka ba kamar yadda mutane ke yayatawa cewa ya ɗauke musu, shi zai faɗa. To dama fardu kifaya a wa'azi yana zama fardu kifaya a lokacin da aka samu wasu kai. To kun ga a nan ya kamata mutane su daina amfani da irin wannan maganganu suna yaɗawa cewa an yi kaza, an yi kaza. So a irin matakin da muka samu kanmu a ƙasa, dole akwai wasu salo da ya kamata a yi amfani da shi. Ba dukanmu ba ne za mu iya ɗaukan zafi kan matsala. Yana da kyau wasu ɓangarori suna iya ɗaukan zafi kan wasu matsala, wasu ɓangarori kuma su yi amfani da hikimar da suke da shi ta ganin shugabanni su gaya musu. Kuma ni ba sau ɗaya ba sau biyu ba na sha ganin Pantami a bidiyo yana faɗin masu 'yan uwansa sanatoci da sauransu game da amanar da Allah ya ba su, kuma duk taro idan an je yana faɗin musu wannan. To kun ga wannan haƙƙin da Allah ya ɗora mashi shine zai iya, kuma Allah zai tambaye shi kan wannan, kuma ya sauke. Illa iyaka ya rage a yi aiki da shi, domin Allah da kansa ya ce lasta alaihim bi musaidir illa man tawalla wa kafar. Ba ka da wato ainihin hukunci a kansu. Wato isarwa kawai Allah ya ce wa ma alar rasuli illa balagul mubin. Manzanninmu kawai isar da saƙo muka ce su yi. Ba su da hukunci alai a kansu, hukuncin su na wajen Allah. So ashe Pantami a wannan mataki za mu iya cewa ya yi ƙoƙari yana yin abin da yake iya yi. Domin akwai wani bidiyo ma da nake da shi a baya inda yake faɗi ma wasu mutane ga Zulum a zaune da sauransu kan cewa amana ne Allah ya ba mu. Ba sau ɗaya ba sau biyu na sa jin irin wannan bidiyo yana faɗa masa gaskiya. Wa'inda bidiyon da wanda suka fita kenan. Wa'inda suka ɓuya ma kaga kenan mai yiwuwa sun mafi wannan yawa wanda yake zuwa yana gaya musu. To kun ga mu kyautata ma juna zato, kuma kar mu yi ƙoƙari mu haddasa faɗa tsakanin malamanmu da surutanmu na midiya. Kowane malami, Bello Yabo yana kan abin da yake kai na fahimta kuma yana ƙoƙari. Kuma maganganunsa suna tasiri kan yadda za mu samu mafita a ƙasar nan. Amma ba yadda za mu samu mafita a ƙasar nan da irin wannan kaɗai, dole sai mun haɗa da gyara halinmu. Shugabanni ba su kaɗai ba ne da laifi, mu ma muna da namu laifin. Illa iyaka nasu ya fi ta'azzaruwa ta fuskan jagoranci, cin amanan da Allah ya ba su. To saboda haka ni a wannan mataki nake ganin cewa malamanmu duka guda biyu ijtihadin su ne, ko da sun soki junansu, wannan baya hukunta cewa sun yi baran-baran har abada. Illa iyaka sai dai mu ce rikicin malamai rikici ne na cikin gida, kuma rikicin malamai jahilai ba sa shiga. Wannan yana daga cikin abin da na kamata na nake da fahimta a kai. Dukkaninsu mu kyautata musu zato, kar wasu su zagi Bello Yabo saboda kaza ko su zagi Pantami saboda wai kaza a ce baya faɗa. Sai an je an tashi kiyama ka zo ka yi mamaki, ya wuce aljanna ya baka guri saboda ya yi abin da ya iya, kai kuma kana ganin cewa dole zai yi saboda kai ne, kai ka gani ka ce ya yi, kuma alhali hakan baya yiwuwa. Wato ridan nas gayatan la tudrak, wato yaddan mutane gaya ba a iya riskansa. Ya ce ka gamsar da kowa da kowa ya aminta da abin da kake yi. Lokacin da kake tunanin za ka gamsar da wani, lokacin kuma kake ɓata ma wani. To a irin wannan matakin nake ganin cewa ya kamata mu kanmu mu iya bakinmu, mu kuma gane cewa harka ta abin da ya shafi shugabanci da irin wannan mataki sai ka je wajen kake iya gane cewa a lamarin ya wuce yadda kake tunani. Saboda haka tsaurin kan mutanenmu, Pantamin ma ba a bar shi ba domin kutun gwilan da ake masa saboda riƙo da gaskiyan da ya yi.
Da kuma ƙoƙarin ganin yana faɗa musu gaskiya. Wannan shi ne.